الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya nuna mana juma'a farko bayan wannan azumi. Muna roƙon Allah ya karɓi azuminmu da sallolinmu da addu'o'inmu. Alhamdulillah. A cikin addinin Islam ba wanda yake da magana a ciki sai Allah shi kadai wanda ya kawo addini. Sai ko wanda Allah ya naɗa. Wanda Allah ya naɗa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin shi ne ya zauna a wajen Allah shekara miliyoyi, shi yasa yake fahimtar maganan Allah, yake fahimtar manufofin Allah, har Allah ya naɗa shi jama'a ta kuma rasulu fa kuzu amma ne kuma fanta. Duk abin da Annabi Muhammad ya ce ku yi, ku yi, ku riƙe. Duk abin da ya ce ku bari, ku bari. Dalili, Allah ba ya kama da halitta za cikin kowane irin abu. Mun za mu yi magana, ko dai mu yi magana a bayyane ko mu yi ta a ɓoye, tana da farko tana da ƙarshe, kuma za mu yi ta ne da harafi da sauti. To tun haka muke yi, to Allah in zai magana shi baya magana da harafi, baya magana da sauti, baya magana a ɓoye, baya magana a bayyane, baya magana farko ko farko ko ƙarshe. To wannan irin magana mu za mu iya fahimtanta? Ba za mu iya ba, sai wanda ya zauna a wajen shekara wajen miliyoyi ya fahimce shi, ya fahimci maganarsa, ya fahimci manufofinsa, mu kuma zai ya gaya mana a irin maganar da muke ji ta harafi da sauti da takdimi da takiri da lirabi da lani, a yadda jama'an duniya za su fahimci aikan da Allah ya aiko annabi zuwa gare su. Shi annabi Allah ya aiko shi ne, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya ayyuhan qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an. Ko ne annabi akan ce laqad arsalna wani ila qaumihi, wani ma ila qaumihi, wani ma ila qaumihi, wani ma ila qaumihi. Amma da aka yi zo ƙarshe wajen annabi Muhammadu ya ga ce masa ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gaya wa duniya Allah ya aiko ka zuwa ga duk duniya gaba ɗaya. To alhamdulillah, to tun da yake ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumin yubayyana lahum. Kowane manzo da aka aiko za a aiko shi da harshen mutanen garin su da mutanen jama'a su ne don ya musu bayani. Shi ko annabi Allah ya aiko shi zuwa ga dukkan kabilun duniya gaba ɗaya. Kenan kowace kabila ta miƙo wanda zai wakilci annabi ya isar da aikin annabi wurinta. Masu isarwa da Hausa, masu isarwa da Fulatanci, masu isarwa da Yarbanci, masu isarwa da Barbanci da Yamuranci, da kowanne da yi wakilan annabi ne suke isar da aikin annabi zuwa ga wa'annan kabilu. To alhamdulillah, Allah shi kadai fa yake da magana a cikin addini. Shi kadai. Yastaftunaka qul illahu yuftikum fil kalala wa yastaftunaka bin nisa qul illahu yuftikum fihin. Shi kadai ne mai ba da fatawa a cikin wannan addini. Sai kuma wanda ya san abin da yake nufi din shine wanda ya nada, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A kan maganan sallah da muka yi, annabi ne ya ce mana sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaikum fastakmilu al-iddat 30. In kun ga watan azumi ku yi azumi, in kun ga watan sallah ku yi sallah, in wata ya ɓuya muku ku cika kwana 30. Wato idan watan Sha'ban ya yi 29, ana zaton za a ga watan azumi, in an gani gobe a kama azumi, in ba gani ba sai a cika wannan watan ya zama kwana 30. Ana cikin azumi sai an yi azumi 29, ana jiran za a ƙara azumi ɗaya ya zama wata, ya zama kwana 30. To in an ga wata to sai a sha ruwa kamar yadda annabi ya ce. Saboda haka a ƙarshen wannan watan na Ramadan mun samu wajen garuruka fiye da bakwai wanda suka ce sun ga wata. To waɗannan garuruka ba mu da iko mu ce masu duk fasikai ne ba a karɓar shaidarsu, ba mu da iko. Kuma za mu ce dukkan su ƙarya suka yi ba. Wanda yake ƙa'idar ana neman adilai ne, jama'a adilai guda biyu wanda aka zaɓa da adalci da sharuɗan adalci. Idan ba a samu wayannan guda biyu ba, to sai a samu jama'a mai yawa. Jama'a mai yawa kamar nawa kenan? Sai aka ce kamar mutum biyar. In sun je sun ga wata, to shi kenan azumin ya kama, in azumin ne shan ruwa ya kama, in shan ruwa ne. To dogara da wannan ne mu da muka samu wannan labarai sai muka aika mai martaba sarkin musulmi ta hanyar sarkin malamansa, ta hanyar abokin aikinsa sarkin Kebbi, ta hanyar wani makusacinsa don mu sanar da shi an ga wata don ya gaya wa jama'a musulmi kamar yadda aka saba. To bai ɓaci nasara ba, kila ba sadu da shi ba. To shi kenan mutum da yake wanda ya kawo azumin ne yake mu sha ruwa. Mu sai muka bi umarninsa wa abdiru li ru'yatihi fa in gumma alaikum, wata bai ɓuya ba, an gan shi ranar 29. Saboda haka duk abubuwan da mutane za su faɗa, abin da muke kai kenan, muna da hujjar mu ta ayi sallah. Wanda ba su yi sallah ba, ba mu san hujjarsu ba, don ba za mu tambaye su gaya mana ba. Saboda haka mun gode wa Allah, muna roƙon Allah ya karɓa mana azumin da muka yi, da salloli da addu'o'i da muka yi, Allah ya karɓa mana. Allah ya yi mana bala'o'i a Najeriya na masu kidnapping da masu kashe mutane da masu ƙona garuruka da masu boko haramun da masu yan fashin daji da kowane irin bala'i wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ya san shi, Allah ya mana magani.
Ƙara lafiya.
Allah ya mana maganin su. Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shi addini gaba ɗaya annabi ne ya zo da shi, tunanin cikin maganganunsa da ayyukansa da abin da ya gani ya sani ya tabbatar. To daga nan bayansa kuma da ya zo tafiya sai ya ce al'ulama wa warasatul anbiya'i, malamai su ne magadan annabawa, kenan magadansa su ne malamai, su gaje shi, su ne ake jin maganarsu, su ne magada. Saboda haka abin da muka dogara da shi ne muka yi sallah shi ne ganin waɗannan mutane da suka kawo mana labari sun ga wata garuruka daban-daban wajen garuruka guda bakwai. Saboda haka kamar yadda na faɗa farko, ba mu da iko mu ce dukkan su fasikai ne ba a karɓar shaidar su, ba mu da iko mu ce duk ƙarya suke ba za mu karɓi maganar su ba. Saboda haka sai muka ɗora akan wannan muka yi sallah. Muna roƙon Allah ya karɓa mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya yafe mana, ya mana gafara, Allah ya samu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gyara dukkan lamuran. Akwai wata magana da na faɗa kwanan baya, na ce almajirai ‘yan Tijjaniya na aljanu muna da su yanzu sun fi dubu sau 3,000, wato biliyon 3.
Na'am.
Muƙaddamansu ko muna da wajen miliyan 200. Kuma waɗannan duka ba mu da wani alkawari da su, su yi mana wani taimako na duniya, ko su yi mana maganin makiya, ko su ɗebo mana dukiya su kawo mana. A'a, ba mu da wani alkawari da su. Alkawarin da ke tsakanin mu iyaka, mu almajiran Shehu Tijjani ne, su ma almajiran Shehu Tijjani. Abin da ya sa ni na bibiyi wannan, lokacin da Shehu ya ƙaura, ina zaune da wani abokina mutumin kirki, babban mutum ne. Sai nan yana gaisawa da aljanu. Da suka gama sai na ce, menene ce? Ai aljanu ne suka zo su yi mana ta'aziyyar rasuwar Shehu. Na ce, aljanu ina ne? Ya ce aljanu Iraq ne. To daga nan sai na dubi abin da Shehu ke cewa, qadal ilahu insa summa jinna lida'ati wa qad adama minna. Shehu ya ce na gode wa Allah, Allah ya hore mini ‘yan adam, ya hore mini ‘yan adam a cikin biyayya da ni, ya hore mini aljanu a cikin biyayya da ni. Shi ne sai na bibi wannan, sai Allah ya sa sai waɗansu mutane masu magana da aljanu, sai suka ji aljanu suna cewa wai sun karɓi ɗariƙa wurina, suna nan suna zama a wurin dungulbi. A lokacin ina bibiya a hankali har muka samu dama muka ba su muƙaddamai, aka yi ta yaɗa ɗariƙar Shehu Tijjani a cikin su so. Amma zan nanata, ba mu da wani alkawari da su don su yi mana maganin makiya ko su ɗebo mana dukiya su kawo mana, babu da wannan. Iyaka su ƴan uwanmu ne ƴan Tijjaniya, mu ƴan uwansu ne ƴan Tijjaniya. Maganar da waɗansu mutane suka faɗa, wai suka ce in maganar gaskiya ne su zo su yi mana maganin Boko Haram a Sambisa mana. Aljanu na ce muku sojojin Najeriya ne? Yan Tijjaniya fa nace. Yan Tijjaniya fa nace. Mu yan Tijjaniya mutane ma yaushe muka shiga Sambisa muka yi maganin Boko Haram? Balle aljanu abin da bai shafe su ba. Su ba sojojin Najeriya ba ne, aljanu ne yan Tijjaniya muka yi magana su. Saboda haka irin wannan maganganu Allah yana cewa wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Duk abin da baka sani ba kar ka sa bakinka ciki, Allah ya ce. Kar ka bibi abin da baka sani ba ka sa baki ciki. Irin wannan yana kawo rashin jin daɗi da tsokana, domin wannan harka ba ta shafe su ba, ta shafi mu ne, mu ne da ƴan uwa aljannu masu bin ɗariƙar Tijjaniya, su ba ruwansu da su. Saboda haka ba a magana akan irin wannan magana. Wanda ya gode wa Allah da muke samun kullum ƙaruwa na ƴan Tijjaniya, kullum aljannu kullum musulunta kafiran suke, kullum suna shiga ɗariƙar Tijjaniya. Population na duniya na musulmi yanzu nawa ake cewa? Na? Population na musulmin duniya fa, banda kiristoci, banda masu wasu addinai. Ha? Biliyon 1.800. To mu kuma almajiran mu yan uwan mu yan Tijjaniya biliyon 3 ne da wani abu. Kaga sun wuce population na musulmin duniya kenan. To alhamdulillah, mun gode wa Allah da faiza ta biyo ta kansu, su ma ga sunan suna ta musulunta, suna ta shiga da riga. Mun gode wa Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wanda suke shakkan ko in suna so mu gwada musu maganin shakka, bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. اللهم صل على سيدنا محمد الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Maganin shakka, maganin shakka, Allah yana ce hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Idan kuna da gaskiya shi maganan ku, ku kawo hujja kuru-kuru kowa ya gani. A lokacin da Tijjanawa kamar shekara 100 da suka wuce suka taso daga yamma, tura suka koro su, suka biyo ta nan za su tafi haji. Sun bi ta Fashir. Fashir a lokacin a Sudan akwai wani sarki babba ana kiransa Ali Dinar. To da ɗaya daga cikin malamin ya sauka a Fashir ɗin, sai surukin shi Ali Dinar ɗin daga cikin manyan makarrabansa sai yana zuwa wajen malamin. Aje sarkin bai ji daɗi ba. Sarkin bai ji daɗi ba sai ya ce in bai hankali ba zai mai da shi laya shi kansa, a samu fatan bujumi a naɗe shi a ciki a mai da shi laya in bai mai da hankali ba. Sai malamin ya ji labari, shi da malamin Tijjaniyan da zai wuce zuwa Makkarin ya ji labari, ga mai zuwa wajensa an ce za a naɗe shi da laya, an naɗe shi a mai da shi laya. Daddare ana bacci, sai malamin ya sa aljanu suka ɗauko shi suka yi shi daji. Suka kai shi daji, sai malamin shi masa tashi tashi, farka farka. Ya farka ce ba fa mafarki kake yi ba, idon ka biyu ne wannan, ni na ɗauko ka saboda maganar da kake cewa za ka yi wa za ka naɗawa ne zama laya. Idan baka bari ba yanzu nan in na ga dama zan yi komai da kai, ga kanan ina sarautar ka, ina garin da kake, ina gidan da kake. Daga shi sai mayafin kwanciya. Ya tuba, ya tuba, ya tuba, sai malamin ce aljanu su mai da shi, suka mai da shi. To akwai irin waɗannan wanda yake so yadda yana musu baya faruwa sai ya nuna masa burhan. Allah kiyaye mu, taimake mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin والخاتم لما سبق ناصر الحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله. السلام عليكم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.